Jama'a masu kallon Natija TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa cikin shirin Adabin Marubuta. A cikin littafin Magana Jari. Idan dai mai kallo na biye da mu a cikin shirin, mun tsaya inda dan a sa tarko kuwa ko a sa dafi a cikin abinci a ajiye, duk wannan baya ruɗar su, da sun gani sai su kewaye kamar gaya musu ake yi. Yanzu kuma shirin zai ɗora. Duk mutanen gari suka rasa yadda za su yi, sai suka tasamma mai gari, suna cewa shi ne ke da gashin tsiya. Don tun da aka halicci duniya ba su taɓa jin irin wannan ba, sai cikin wannan zamani da yake sarauta. Suka ce ko dai ya san yadda zai yi da wannan ɓerayen, ko kuwa su fidda shi, su kore shi daga ƙasar. Sarki ya rasa inda zai sa kansa, mutanen gari kuwa sai ƙara matsa masa lamba suke yi. Rannan yana zaune zugum, waɗannan dattijai su zo su zazzage shi su wuce, waɗannan su zo su zungure shi su wuce. Sai ga wani ɗan tsoho baƙo ya zo, ya duƙa ya gaida sarki. Sarki ya dube shi ya gan shi wani iri, sai ya ce, "Malam, daga ina, wace sana'a kake yi?" Tsoho ya ce, "Ga ni dai, inda na fito da nisa, amma sana'a ta busa, har mutane na kira na Sarkin Busa." Sarki ya ce, "To sai ka je ka sauka in kana iya sauka nan, mu ba ta busa muke yi ba yanzu, ta kawunanmu muke yi da wannan bala'i." Sarkin Busa ya ce, "Ai ni ma ba busar banza nake yi ba, wani asiri Allah ya bani wanda in na yi busa duk kowane abu mai rai ya biyo ni, da kwaɗi da macizai da ɓeraye da dukkan namun ruwa da na tudu da tsuntsaye har da masu tafiya da ƙafa biyu. Duk wanda ya ji na yi busa ba sauran zama, sai ya yi ta bi na, don waɗannan ‘yan ɓerayen da suka dame ku, in ka iya bani abin da na ce yanzu sai in raba ku da su." Sarki ya ce, "Don Allah ka taimake mu, ko me kake so nan duniya na baka, ka tambayi mu ji." Sarkin Busa ya ce, "Ka bani sile 100 in na raba ku da su?" Sarki ya dube shi ya ce, "Yau ga abin mamaki, menene sile 100 kuma? Sile 10,000 ma in kana so sai in baka, kai dai mu rabu da wannan bala'i." Sarkin Busa ya ce, "To madalla." Ya sa wata irin mabusa bakinsa, ya yi ta busa yana yawo cikin gari rariya-rariya. Sai ɓerayen nan suka yi ta fitowa ko'ina suna bin sa tururu. Waɗansu manya, waɗansu ƙanana, waɗansu tultul, waɗansu ƙyamus-ƙyamus, ga waɗansu jawur, waɗansu fari fat, abin har da shiɗɗa da rawaya. Ka ga waɗansu ruƙu-ruƙu da ciki, waɗansu kuwa ‘yan ƙanana ne ke biye da su, sai tsalle-tsalle suke yi suna ‘yan kuka tsi-tsi kamar suna fara'a da wata bishara. Da ya kwashe duk sai ya nufi kogi yana busa yana biye, mutane na kallo suna murna. Da isarsa bakin kogi sai ya faɗa cikin ruwa yana busa, ɓeraye kuma ba su san sa'ad da suka bi shi ba, duk suka mutu cikin ruwa. Sai ɗaya kaɗai ya tsere. Mutane suka yi ta yi wa juna barka. A tsaya ma a faɗi farin cikin da mutanen garin nan suke yi da rabuwa da wannan bala'i ya zama ƙauyanci. Da sarki ya hangi Sarkin Busa na dawowa, sai ya ce wa mutane kowa ya koma gidansa su kwaɓa ƙasa su lilliƙe ramukan da ɓerayen nan suka giggina. Da Sarkin Busa ya iso, sarki ya yi masa godiya ƙwarai. Sarkin Busa ya ce, "To madalla, sai ka cika alƙawarinka ko? Allah ya baka nasara." Sarki ya fusata ya ce a ransa, to yanzu in na bashi sile ɗai-ɗai har 100, to ni yaushe zan tara wasu kuma? Ɓeraye dai ne ganin idon kowa sun mace, ba su ko komowa. In ma ba zarinsa ba, ɗan tsoho da shi tugub haka, me zai yi da sile 100? Ya dubi Sarkin Busa ya ce, "Ai da wasa nake yi maka da na ce zan baka sile 100, ashe kai baka san wasa ba? Ga dai sile 15 sun ishe ka, me za ka yi da kuɗi da yawa haka, ga shi ka tsufa?" Sarkin Busa ya harari sarki ya ce, "Zancen banza, kai ɗin baka tsufa ba da kake yin alƙawari baka cikawa? Yi maza ka bani, in kana bani in ci gaba, ba a kanku na fara ba." Sarki ya ce, "In ba rashin hankalinka ba, yanzu yanzu da isowarka har ka yi aikin sile 100, ko 15 ɗin ma da na ce don daɗin girma ne, in ba a ƙididdige ba, ni ko uku da sisi ba ka ci. Dubi fa tun safe har la'asar mutum ke aiki a bashi sisi, balle kai yanzu yanzu.
Sarkin Busa ya ce, "In fa baka bani ba abin da kai alƙawali, yanzu na sake mabusa, kaga abin da zai faru." Sarki ya yi fushi ya ce, "Sake mana, mu za a ci da burga, sai ka ce ba mutanen birni ba, wanda ya mutu banda Allah wa ke iya raya shi?" Sarkin Busa ya ce, "Ko ni ban ce ina iyawa ba, amma ka ga abin da zai faru." Sai ya ɗauko wata mabusa ya fara busa, yana shiga gari titi-titi yana busawa. Sai yaran gari duk mai iya tafiya, tun daga mai shekara 3 har 10, suka yi ta fitowa suna bin sa da gudu, suna tafa hannuwa suna rawa. Wani yaro mai ɗan dama daga cikin 'ya'yan sarki ya riƙa ba da waƙa, saura na amsawa baki ɗaya. In ya faɗi ta farko, su kuma su faɗi ta biyu, suna cewa: "Ku zo ga daula wa zai ƙi, alo alo mu ci daɗi, kowa ya bari ta gota shi, alo alo mu ci daɗi, tuwo nama sai mun ƙoshi, alo alo mu ci daɗi, nono da zuma ba mai zari, alo alo mu ci daɗi, siliki ran sallah ba datti, alo alo mu ci daɗi, zagi mari mun huta da shi, alo alo mu ci daɗi, aikin wahala duk ba ma yi, alo alo mu ci daɗi, alo alo mu ci daɗi." Mutane ba su san abin da suka yi da sarki ba, suna tsammanin wasa Sarkin Busa yake yi da 'ya'yansu. Sai suka tsaya suna dariya su ga ikon Allah. Amma da suka ga ya nufi kogi, duk ransu sai ya ɓace, suna tsammanin zai faɗa ne. Da Sarkin Busa ya fita bayan gari, sai ya tasamma wani tsauni nan kusa da gari. Sarki da mutanensa na tsaye suna kallon sa. Sarki ya ce a ransa, "Na san dai yaran nan ba su iya hawa wannan tsauni, na ga yadda zan yi da su." Ko da Sarkin Busa ya isa gindin tsaunin nan, sai mutane suka ga tsauni ya buɗe. Sarkin Busa ya kutsa kai ciki duk da yaran nan suka ɗuri bayansa. Da suka shige duka, saura ɗaya da aka bari can baya yana ɗingishi, sai tsauni ya rufe. Mutane suka yi ta kuka saboda ɓatan 'ya'yansu. A cikin yaran nan akwai 'ya'yan sarki huɗu, su kaɗai ne gare shi, duka suka ɓace. Inda Allah ya kyauta wa sarki, da yake mutane ba su san rashin tsaida maganarsa ce wannan abin ya faru ba, da sun sani nan take suke halaka shi da duk zuriyarsa. To ga shi kuma duk nasa sun ɓace, balle a ce wani makirci aka ƙulla da shi. Da uban yaron nan mai ɗingishi ya ga abin da ya faru, sai ya ruga ya jawo ɗansa yana murna. Aka tambayi yaro me yasa suke bin mutumin nan? Yaro ya ce, "Ai mun ji yana cewa mu biyo shi, duk abin daɗi na duniya ya ba mu. Ya ce akwai tafkin zuma da nono mu sha, ga nama soyayye da dafaffe, wai inda zai nuna mana shinkafa ba a maganarta. Ni yanzu duk baƙin ciki nake yi da aka bar ni a baya. Yanzu suna can suna cin daɗinsu, ni ina nan." Ɓeran nan guda kuwa wanda ya haye, sai ya tafi ya iske waɗansu ɓeraye can ba irin waɗannan na bala'i ba. Ya riƙa ba su labari yana cewa, "Ba su sani ba, na yi ɗaran cin daɗi a can ƙetaren rafi, wani mai busa ya tara mu zai nuna mana inda daddawa take a banza, ga nama ga mai ga abinci iri-iri, ba mai hana ka ci. Ya ce wajen nan da zai nuna mana ba a taɓa sanin akwai wani abu wai shi kare ba, balle kyanwa, ƙaramin alhaki. Zan isa saura kaɗan sai na ji na faɗa cikin ruwa. Yanzu 'yan uwana na can sun yi ƙiba, ni rashin sa'a ya sa na taɓe." Saura suka yi ta cewa, "Allah ya sa wata rana mai busan nan ya zo nan ƙasar ya tafi da mu muma." Sarki ya baza mutane cikin duniya ko a samu labarin inda ya ɓullo, ko a samu labari ya ɓullo wani wuri da 'ya'yansu. Aka yi nema ko labari, suka gaji suka dangana. To masu kallo, a nan za mu ɗaga aya a cikin shirin, sai ku tarbe mu shiri na gaba domin ci gaban labarin.